Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Rashida Mai Sa'a ta karyata abokan sana'ar ta Rukayya Dawayya da Saima Muhammad. Tsohuwar jarumar Kannywood Rashida Mai Sa'a ta karyata abokan sana'ar ta Rukayya Dawayya da Saima Muhammad da suka fito suka nuna cewa wai rashin biyayya ga iyaye ne ya jefa Ummi Nuhu halin da ta tsinci kanta a ciki. Ta ce sun bata kunya, ta ce dukansu babu wadda bai yi tarayya da Ummi Nuhu ba a lokacin da take ganiyarta, ta fi kowa rufin asiri a masana'antar fina-finan Hausa. Ta ce amma yau dan ta shiga wani hali shine suka guje ta. Ta ce to ita ta san kyautatawar da Ummi Nuhu ta yi wa mahaifiyarta dan mahaifinsu ba shi da rai. Ta ce ɗinki bata san sau nawa Ummi Nuhu tana ba da atamfa tana kai wa mahaifiyarta ɗinki ba. Ta ce haka mahaifiyar Ummi Nuhu wai lokaci za ta ce tana son abu, idan Ummi bata da shi hankalinta zai tashi. Ta ce ɗaya daga cikin abin da ya lalata Ummi Nuhu shine kawaye.
Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma Saima muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata ‘'yar uwarki ‘yar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin maganarki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari, bakin ƙoƙari da ‘ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.